Tana cewa ta yi wa uwar gidanta asiri ne lokacin da ta je gidan tana amarya, ta hanyar mayar da ita mai bin maza, wanda hakan ya sa mijin nasu ya sake ta, kuma 'yan uwanta ma suka yi watsi da ita. Yanzu haka malam tana karuwanci. Malam, na yi nadama kuma na rasa yadda zan yi. Malam, ina mafita? Asirin da kika yi za a je a bincika yadda aka yi shi, a je a lalata shi.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ya dan uwana, dan Allah an bai wa mata wa'azi ba, su ya dace aiwa? Ka duba dai abin da wannan baiwa Allah ta aikata. Haka nake gani da azumi, wasu malamai dan suna yawan wa'azi ga mata, ko kuma ko da yaushe masu wa'azinsu zai wuya su yi su gama ba su ambaci mata ba. Za ka ga wasu suna gaya musu kalamai na izgilanci da abubuwan da ba su dace ba. To kuma sai na fuskanci wani abu, wasu ba komai ne yasa suke wa malaman nan wannan abu ba face ko akwai saɓani na fahimta ko na haƙida ko kuma na siyasa zai sa suke gaya wa malamai waɗannan abubuwa. Ya ɗan uwana, a nawa tunanin wa'azi ya dace a yi shi akan kowa da kowa, amma ba laifi ba ne ba don an yawaita wa'azi akan mata. Tun da ka ji manzon Allah alaihi salatu wassalam sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa ba fitinar da ya tafi ya bawa al'ummarsa face mata. To in an yi wa'azi a kansu ai ba wani abin aibu ba ne ba. Domin kuwa ka duba abin da wannan baiwa Allah ta aikata. Ki zo ki samu mace a gidansu da mijinta, kina amarya, aka bibiya ita har da 'ya'yanta. Ba ki ji tausayin 'ya'yan nan nata ba, aka bibiya har da ƙananu, ba ta ji tausayinsu ba. Ta yi asiri, ta bi maza, har 'yan uwanta suka guje ta, mijin ma suke ta, yanzu take aikata karuwanci. Yanzu in ba a wa'azi, ta yaya waɗanda suke aikata waɗannan mummunan ayyuka za su ji har abin da suka aikata babban laifi ne, har su ji su yi nadama? Ya ɗan uwana ko 'yar uwata, ka sani fa shi wa'azi tunatarwa ce kuma faɗakarwa ce. In ka ji an yi wani abu kana aikata wannan abun ko kuma kina aikata wannan abun, yana da kyau ka gyara, ka gyara. Ba wai nuna kyama ba, malami ya faɗi wancan kaza kaza. Ni nan ba ruwana da ra'ayin malami ko aƙidarsa ko mene, ni dai burina in ji gaskiyar kurin, in ji gaskiyar. Amma sai da mana ma wasu malaman sai ka ga abin takaici, abin da ya dace a ce su yi al'umma, su koyar da al'umma abin da ya dace, sai ka ga ba shi suke, ba ta shi suke ba. Yanzu YouTube channel kamata yi, akwai wasu shafuka na YouTube ɗin nan da za ga ba su da aiki, wai kuma malamai ne waɗannan, ba su da aiki sai ƙalubalantar wani. Mu duk wanda ya ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam dan uwanmu ne. In ya faɗa abu na gaskiya, in dai mun ji ta za mu yi aiki da ita. Amma ba ruwanmu da aƙidarsa, ba ruwanmu da fahimtarsa, ba ruwanmu da ra'ayinsa na siyasa. Kurin mu gaskiyan muke nema. Amma sai ga su sun zauna ba su da aiki, ai yau malam wane ya ƙalubalantuwa ne. Alhali mu ba haka aka ce su zo su koyar da al'umma ba. Ba haka aka ce ku koyar da al'ummar annabi. Al'ummar annabi koya musu yadda za su san Allahn, yadda za su san zamantakewa, yadda za su in sun sami iyalai su yi abubuwan da ya dace da iyalansu, ba kurin ku zo ku zauna muƙabala muƙabala ba. To shi yasa a fahimta da abin da yake faruwa kenan ga wasu suke gaya wa malamai kalamai marasa daɗi kurin saboda bambancin ra'ayi ko siyasa ko haƙida, kuma alhali hakan bai dace ba. Tun da ka ji ma'aikin Allah yana ƙara faɗa, ya ce ba fitinar da ya tafi ya bar wa al'ummarsa face mata. Kuwa ka san kuwa mata dole a yi wa'azi a kansu, a yi wa'azi a kan kuwa, amma dan wani ya yi a kan mata ba laifi ba ne ba. Kuma sai gashi muna cikin al'ummar da mafi akasarinmu tun daga mazan har matan, mazan mayin mata ne, haka matan mayin maza ne. Ban ce ka yi aure ba, amma a arewacin Najeriya ne fa za ka samu mutum yana da macensa ɗaya ko biyu ko uku, ba shi da wata wadata. A lokacin suna ta ƙarma masu da daɗi ba daɗi, suke iya yadda za su zauna lafiya, sai wata dama fa ta zo masa sabida kwaɗayi. Ba hana ka aure ba, Amma sai ka ga maimakon abin da matan nan lokacin da babu waɗannan damar aka gaza yi musu, a ce an musu, yanzu wata dama ta zo, sai ga kurin ya ƙwallara ido wata yake hange saboda kwaɗayi. To haka matan su ma, me yasa na ce suka zama mayin maza? Yanzu in ba maitan namiji ba, daga zuwan ki kin zo baki ji tausayin yaranta ba, baki ji tausayinta ba, kika kaɗa ta, kika raba ta da mijinta da 'ya'yanta, kurin dan ke ki zauna ke da shi. Kuma idan kin yi haƙuri fa, tsakanin mu mazan da matan ca akai mu yi haƙuri. In kai namiji ne, ka yi haƙuri ka ɗan taɓa da wannan na duniyan, matan duniyan nan, kafin ka je wajen Allah ka samu matsarkaka matabbata wanda ba sa yin wani abu na ƙazanta. Haka ke ma in kin yi haƙuri, kin yi biyayya ga wannan mijin naki na duniya, kafin a je wajen Allah ku ƙara samun tabbatuwa, ku ƙara samun abubuwa na tsarki matabbaci wanda namijin ba gajiya, ba abubuwan ƙazanta a tattare da shi. Amma sai da mana kwaɗayi, musamman a wajen neman aure, ka ga mutum ha kawai shi dai, ba a ce kakka auri mace don tana da kuɗi ko tana da ilimi ko nasabarta ba, amma so samu ka samu mace mai tarbiyya. Ni ba kowa ba ne, ba ɗan kowan kowa ba ne ba, amma duk kuɗinka ko duk kuɗinki ni ba zai ruɗe ni ba in biye miki ko kuma duk kuɗin sai ke har ta kai ta kawo ki samu ki ram da ni domin ki taimun abin da kika ga dama. Komai namu muna bin sa salamun salamun, muna bin sa da addu'a. Abu ko menene yin alkhairi ne, Allah ya tabbatar mana. In babu alkhairi ka Allah ya mana canji da mafi alkhairi. Sai ka ga wani shi kurin sai gidan mai kuɗi, alhali wannan mai kuɗin in ka je auren wannan auren yarsa, in ka samu dan yana da kuɗi ko tana da kuɗi, wannan yar tasa ba shi ne zai sa wai kai ba za ka yi talauci a duniya ba. Haka waccan yar talakar, dan ka ƙita saboda talaucin iyayenta, ba shi ne zai sa dan ka aure ta ka zama kai ma talaka ne kamar iyayenta. Talauci da arziki riga ne. Allah yana sa wanda ya ga dama. Kana da ta arziki yanzu sai ya ɗauka ya sa mata talauci, kana da ta talauci yanzu zai cire ma ya sa mata arziki. Tarbiyya, yan uwana, ya dace a ce mu bi. In ka bi mace don kyanta, akwai tsufa, kyan yana karewa. In ka bi mace don asalinta ko dukiyarta, wannan dukiyar suna iya zama talaka. In kuma nasaba ce, a gidan sarki ce ko gidan sarkin nan ko kuma gwamnan nan, yana iya zama yanzu tsohon gwamna, ko kuma yana iya zama marigayi. Kaza an ce ai da wani ai gidan kaza yake aura, amma yanzu ya zama ai ya mutu wani. Shi yasa tarbiyya ko tana nan daram dam, ba inda take zuwa, sai ma ƙara haifar da ita da za ka yi ta yi ta zuri'arka. Amma sai zamana idan ya rufe ga kwaɗayi, idan ya rufe da neman 'yan gidan wane, idan ya rufe da neman 'yan kuma wasu za ga ba kwaɗayi ne yake kai wajen 'ya'yan masu halin ba, rashin mutuncin da zai je ya tara a wajen 'yan uwarsa 'yar talaka, yana talaka, zai je ya tarar ya fi abin da gidan mai kuɗin wasu za su aikata masa. Sai ka ga ya gwammace je gidan mai kuɗin, dama ya zo ne bisa shahada, in ta faru sa'a ya zo ya gwada, in ta abu ya yi shikenan, Allah ya ba shi sa'a. Amma dama shi ya je ne da neman sa'a, nan ko yana ganin komai daidai ne, amma zai ga abin da za a aikata masa a nan ɗin, can ɗin ba za a aikata masa ba. Sai ga wani ya tafi can ɗin. Sai dai kurin Allah ya gyara zukatan mu tsakanin mu da shi, ya shiryar da mu, saboda asadul kullu nurul kullu Muhammadin Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.